Inda cikin kalamaina nake faɗin cewa mu wannan magana da shi shugaban waccan jam'iyya ya yi, cewa akwai wasu mutane daga cikinmu waɗanda sun ka mu sun ka koma wurinsu, nake cewa matsayinta gare mu jita-jita ce.
Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Idan dai masu kallon mu kuna bibiyar mu a cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci, shirin da ke tattauna da 'yan siyasa da kuma mukarraban gwamnati tare da gayyato su da tattaunawa kan abubuwan da suka shafi lamarin siyasar jihar Zamfara da ma ta ƙasa baki ɗaya. Masu kallon mu, sunana Ishaq Muhammad Tukur, nake fatar kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin. A yau a cikin wannan shirin na Siyasa Rigar 'Yanci muna karɓar bakuncin sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC a Arewa maso Yamma, wato Honorable Musa Mai Lafiya Mada, wanda shi za mu kasance tare shi a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. To madalla, kamar da na muku shimfiɗa a ɓangare na farko na wannan shirin cewa a yau shirin Siyasar 'Yanci zai tattauna ne ko muna tare da babban sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC a Arewa maso Yamma, wato Honorable Musa Mai Lafiya Mada. Ranka ɗi, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Malam Isaka.
Masha Allah. Ranka ɗi, kafin ka an yi irin waɗannan mukammai na sakatarura na watsa labarai musamman a wannan jam'iyya mai albarka ta APC. Shin lokacin da aka ayyana ka a matsayin sakatare wanda zai jagoranci wannan jam'iyya musamman kan abubuwan da suka shafi watsa labarai, tun daga ayyana ka a matsayin wannan shugabanci har ya kawowa yanzu, masu kallon mu za su san wace irin gudunmuwa ka bayar ko wace irin rawa ka taka akan wannan mukami naka?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. باسمك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. Mallam Isaka, shi sha'anin shugabanci, kamar yadda ka ambata cewa an yi kamin ni, sha'anin shugabancin sha'ani ne da ya shahi aiki da za a yi tare, a gudu tare, a tsira tare. An yi gwagwarmaya ta neman mukamai, an ƙare, an samu waɗanda su ne suka yi nasara, wanda akasarinmu ma bisa yarjejeniya ba mu koje da hamayya ba. Bayan ƙarewa, mu da muka samu kanmu a matsayin shugabanni na ita wannan jam'iyya tamu mai albarka ta APC a yankunan da muke, musamman mu na yankin arewa maso yamma, abu na farko da muka fara yi shine ya za a yi mu yi aiki a wanda zai ɗabbaka abin da shi a tambarin jam'iyyarmu, wato logon ita jam'iyya kenan, wanda yake tsintsiya kenan. Kowa san tsintsiya ya san tsintsiya tana da yawa, amma guda ba ta shara. Sannan duk yawan tsintsiya maɗauri guda gare ta. To mu dunkule wuri guda, mu yi aiki bisa alƙibla guda, wannan ne zai ba mu nasara da cimma biyan buƙata ta jam'iyya, wadda manuhohin jam'iyya shine hitar da ƙasar nan daga wani yanayi da yake ciki da kyautata rayuwar al'umma. Kuma dama shi ita gwamnati ta siyasa kacokan ga baki ɗai, dama manuharta, tubalinta da dukkan cikar kamalata shine kyautata ma al'umma. Duk abin da za a yi, za a yi ne don al'umma. Bisa wannan ba zan keɓe kaina keɓance ba in ce na yi kaza, sai dai in haɗa maka cewa a matsayinmu na shugabannin wannan jam'iyya tamu ta APC mai albarka a yankin arewa maso yamma, yankin da yake kowane yanki girma a Najeriya, yankin da yake kowane yanki yawan al'umma a Najeriya, yanki da ya kowane yanki yawan runhunan zaɓe kan shi a Najeriya, domin muna da runhunan zaɓe sama da 41,000 a yankin arewa maso yamma. Shi ne mun tattara, mun zauna, mun yi ganawa ta farko, saboda ba a daɗe ba yi. Mun hitar da manuwa. Menene manuwa? Yadda za a yi aiki bisa jagorancin shi shugabanmu, ciyaman na ita jam'iyya a wannan yanki, wanda shi ne mataimakin shugaba na ƙasa mai kula da reshen shi arewa maso yamma, Honorable Salihu Lukman. Mun hitar da yadda aikin zai gudana. Sannan cikin ababen da muka hissuwa, akwai nauyi guda da muka dora ma kanmu, ko kuma ba nauyi guda ba, akwai nauyi mahi girma cikin nauyukan da muka dora ma kanmu da nuhin tunkarar shi. Saboda kamar yadda nake ambatawa wuraren duk da nake tattaunawa, shine ba za ka tara al'umma ba ka yi bayan ka tara su al'umma, a waye gari kana tunanin an samu kowa yana jin abin da aka yi an mashi daidai, sai an samu wani wanda yake jin bisa fahimtar shi yana jin abin da an kai shi ba a yi mai daidai ba ga tunanin shi.
an saba mashi,
To amma mu'amala ta mutane shi yasa ake haɗuwa. Za a haɗu a fahimci juna, kowa da baiwar da Allah ya mishi. Idan ya zauna ya zuba hujjojin shi, an ka gano yana da hujjajin cewa bai gamsu ba, za a kalli maslaha, a yi abun da ya kamata muddin maslaha ta al'umma ce. Domin mi shi aikin gaba ɗaya al'umma za a yi mawa, ba wani mutum guda za a yi mawa ba. Muddin maslaha ta al'umma ce, to za a dubi yadda za a yi a gudanar da shi bisa maslaha ta al'umma maimakon biyan buƙatar wani mutum guda. Idan kuma fahimta ce tashi ta saba ma a muradun da akwai na ciyar da al'umma gaba, shi kuma za a yi ƙoƙarin samun hanyoyin da za a faɗakar da shi, a wayar da shi, a halkar da shi daga kwana, ya dawo cikin 'yan uwa a tare. To nauyi na farko da muka ɗora ma kanmu bisa sani da muke da shi akan wannan bagire, wannan magana da na yi ta za a samu waɗanda ake suke ganin ba a yi musu daidai ba. Muna da ɗan ƙorafi, wasu na da ɗan ƙorafi nan ko can a wasu jihohi da muke da su cikin jihohi bakwai da muke da su, wanda ke nauyi cikin abubuwan da muka ɗora ma kanmu, mun shugabantar da fara sasanta duk inda ake jin cewa akwai ƙorafi a jihohinmu guda bakwai da muke jagoranta. Mu zauna da ɓangarorin da suke jin wannan ɓangare na jin ba a mai daidai ba, wanga ɓangare na jin ba a mai daidai ba. Mu zauna da su, mu ji ƙorafin kowa, mu san ta inda za mu shigo, mu zauna tsakiya, mu ga yadda za mu yi wannan ƙorafe-ƙorafe a samu maslaha, a samu mahita, domin a yi aiki a matsayin 'yan uwa, a yi aiki da alƙibla guda, a yi aiki da manufa guda. Amma kasancewa an zaɓe mu ranar Asabar 26 ga watan uku, sati ɗaya bayan zaɓen mu, kwana 7 cur bayan zaɓen mu aka tashi da azumin watan Ramadana. Sannan idan muka duba dukkanin jihohinmu guda bakwai, jihohi ne da ake iya ce ma musulmai sun rinjaya. Misali, in ka ɗauki Zamfara yanzu da muke ciki, da muke tattaunawa, ko ka ɗauki Kano, ko ka ɗauki Katsina, ko ka ɗauki jihar Sokoto, ko ka ɗauki jihar Jigawa, ko Kebbi, ko jihar Kaduna, idan ka aza su ga sikeli, za ka samu cewa mahi rinjayen al'ummar da suke cikin waɗannan jihohi musulmi ne. Don haka zuwan watan Ramadana zai taƙaita gudanar da wasu al'amura. Sai muka ba kanmu zaɓin cewa to mu je kowa ya ta tunani kuma kowa ya yi nashi shiri kamin ƙarewar Ramadana mu zo mu fuskanci ayyukan da a gabanmu, waɗanda mun shata ayyukan, mun san me za mu yi. Amma dai za mu jagorantar da wannan, mu ƙarar da shi mu cikin lokaci, mu tabbatar da cewa mun ɗaura gidanmu ya zama gida guda. Sannan mu san cewa ok, yanzu waɗannan sauran ayyuka da za mu yi na bunƙasa kadari da kima ita jam'iyyar Ga idon mutane da kuma tunkarar su kuma mutane masu buƙatar jam'iyyar ta ba su dama su tsaya takara wannan gabar, da kuma tunkarar gabar a tsaye da su 'yan takarar, da tunkarar gabar bayan ƙara tsaye da 'yan takarar huskantar zaɓe mai zuwa na gama gari wanda za mu huskanci jam'iyyun adawa da suke da buƙata kamar yadda 'ya'yan jam'iyyar mu suke da buƙatar abun nan, suke da buƙatar takara da akan guraba daban-daban. Dukkaninsu suna cikin abubuwa da kowane yana da nashi tanadi da tsare-tsare da muka yi mishi. Amma dai mu fara gane cewa wa'annan ɗaiɗaikun jihohi da muke da su ɗaya, biyu ko uku da su a cikin jihohinmu bakwai da suke da ɗan samun abin da ake ce ma ɗan rashin fahimta, mu an samu daidaito. Shine abu na farko wanda muke ƙoƙarin gudanarwa. In mun gudanar da shi, ina jin a matsayinka na mai biya manemi labarai wanda zaka cimma, zaka ci gaba da biyan me yake gudana, kila kai zaka ba da labari. In a kaina kake son ka san menene nake yi, zaka ba da labarin me na yi. In kuma a matsayinmu na dunkulallen al'umma, matsayinmu na tsintsiya mai maɗauri ɗaya muke kake biya, za ka san menene muke yi a shiya arewa maso yamma, menene muke yi a ɗaiɗaikun jihohinmu. Babu wanda za mu bari ruhe. A nauyi ne ya rataya kanmu, za mu iya mu, za mu aje ta. Harka al'umma ce, ga hili aka yin ta, babu ɓoye-ɓoye, babu 'yan ɗakuna. Bayyana ake yin ta, za mu bayyana abin da ka bayyanuwa.
Masha Allah.
Na'am.
Masha Allah. To, ranka ya daɗe, a kwanakin nan an ji shi kan shi akwai shi kan shi a shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara ya bayyana manema labarai cewa akwai jigajigan jam'iyyar APC waɗanda suka sauya sheƙa suka baro jam'iyyar ku ta APC zuwa jam'iyyar PDP, wanda hakan ya haifar da maganganu da cece kuce a wannan gari na jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya.
Na'am.
Ya kake ganin wannan sauya shekar da waɗannan jigogin suka yi a jam'iyyar PDP?
Na farko dai, Malam Isaka, ina jin ina da gyara ga abin da ka jiyo kake haɗi yanzu. Kawo yanzu mu a jam'iyyar APC babu wanda ya sauya sheka. Tabbas jihar Zamfara na cikin jihohin da adda wannan tarnaki. Na yi wata ganawa shekaran jiya ranar da abun ya bayyana a gidan rediyon Gold City da yake nan garin Gusau, inda cikin kalamai na nake haɗin cewa mu wannan magana da shi shugaban waccan jam'iyya ya yi cewa akwai wasu mutane daga cikinmu waɗanda sun ka mu sun ka koma wurinsu, nake cewa matsayinta gare mu jita-jita ce.
To ranka ya daɗe, ba
Abin da yasa take jita-jita, Malam Isa, ka tsaya, ai muna magana ne kamar yadda na faɗa ma, siyasa ai komi na mutane, na al'umma ne. Da an ce harkar siyasa, ita siyasa ta al'umma ce. Shi Bature ma da ya tashi magana kan siyasa sai ya ce gwamnatin al'umma, daga al'umma zuwa ga al'umma.
Haka.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To ita siyasan nan ta al'umma ce, ko ba haka ba? Sabida haka ni idan ni na tashi barin jam'iyya, misali ne nake yi, ba abun nan ba, ko kuma in dawo da shi kanka, in ka tashi barin jam'iyya, Malam Isaka, gare ka ya kamata a ji, ba ga wani ba, sabida ba shi yasa ka siyasa ba, ko ba haka ba?
Haka.
Sai da ka isa ka yi siyasa ka shiga siyasa. Balantana wani su da sun taɓa yin ma shugabanci ko cikin siyasa. Ka fahimta? A jawabai na can na faɗi jita-jita ce, kuma ta iya yin tsami su dawo su ce ba hakan abin da aka faɗi ba haka nan ba ne.
Bayan sun gama bayyana wa
Ai ba su bayyana ba. Shugabannin wancan jam'iyyar ne lokacin da aka bayyana, kamar yadda na faɗi can wurin wancan hira da na yi a wancan gidan rediyo, na ce babu su waɗanda an ka ce sun bar jam'iyyar, wurin da ake faɗin sun bar jam'iyyar ba su wurin, babu wakilan su wurin. Don haka shi ya samu matsayinta, duk da mun ji ta ga shugabannin wancan jam'iyyar, matsayin wannan magana gare mu jita jita ce. Ko baka gane ba?
Na fahimta.
To kuma daren da na ƙara daren wunin da na yi wannan hirar, Sai da ɗaya daga cikin jigajigan da ake cewa sun sauya sheƙa ya ce an yi riga malam masallaci. Bai goge magana cewa suna da damuwar da kasa suna son su ba ita jam'iyyar ta APC ba. Sai dai sai ya ce ba su kai ƙarshe sun ce sun bar jam'iyyar ba. Daren washe gari, ɗaya daga cikin manyan gidajen yada gidajen rediyo da muke da su na duniya masu gudanar da tsare-tsarensu ko shirye-shiryensu da harshen Hausa sun yi hira da shi, kuma ya sake bayyana cewa an masu riga malam masallaci. Hasali ma shi ba su kai ƙarshe ko su bar jam'in ta kama ma za su tsaya cikin jam'iyyar APC ga kalaman shi su nemi 'yancinsu, ko kuma shi zai tsaya cikin jam'iyyar APC ya nemi 'yancin shi, ya nemi haƙƙin shi. Amin. Kaga abinda na hodo wancan wurin ida tabbatar da su ɗaya sun kai. Ka fahimta?
Na fahimta.
Sannan yau ɗin nan ba da jimawa ba ina duba kafafen sada zumunta domin ɗaukar labari, na ga wani, ban ga wani kamfanin jarida ya ɗauko ba, ban ga kamfanin jarida da rawaito ba, amma na ga ɗan gidan ɗaya daga cikin shugabannin ko kuma jagororin da ka son ɓallewa. Ina ce ɗan gida, mabiyi siyasa gidan, ya faɗi cewa jagoransu ya dawo daga ƙasa mai tsarki, kuma ya ambata cewa an yi musu riga malam masallaci. Dama jagororin biyu ne manya, duk wanda a ciki ko cikin sahun jagororin suke mabiya ne. To guda shi da kai ne ya yi. Yanzu kuma na ga ɗaya daga cikin masu biyan gidan ɗayan ya rubuta cewa ya ce an masu riga malam masallaci. Sannan ina ya samo? Ya samo ne ga mai magana da yawunsu cewa ba su bar jam'iyya ba, suna nan suna tattaunawa.
To ya kawo wa yanzu dalilan waɗannan dalilan da ka kawo da hujjoji da ka bayyana, honorable, za a iya cewa har yanzu dai ba tabbaci ne, al'umma za su ji cewa ba tabbacin komawar jam'iyyar PDP ne?
Magana tabbaci ko rashin tabbaci ba ita muka yi ba. Magana an koma ko ba a koma ba ita muka yi. Kamar yadda na faɗa maka, akwai jihohi da muke da su ƙarƙashin kulawanmu waɗanda suke da ƙaiƙai, ake da ƙaiƙai a cikinsu, an samu ilar rabo kawuna, wannan najin ba a yi mashi daidai ba ya ja daga gehe, wannan najin shi ma shi kuma daidai yake ya tsaya inda yake. Kuma shi ne aikin da yake gabanmu na ƙoƙarin sasanta tsakanin waɗannan mutane. Sai dai kamar yadda nake ambatawa, a mu a matsayinmu na jagorori za mu iya kayyanmu wurin sasantawa in sasancin ya yi. Abin da bai yiwu ba, wanda ya nisa bai jinkira. To kuma sai mu bin Allah nashi iko, Allah na nashi manuhohi na yin abun da ya yi. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To bisa wannan, na ambata, na sake ambatawa, kuma zan sake ambatawa yanzu cewa a matsayinmu na jagororin jam'iyya muna da cikakken masana cewa babu wata jam'iyya kwara guda, komi ƙarhinta komi girmanta, da za ta so ta rasa mutum guda. Balantana mutum wanda ƙila babu ma ƙila ya taɓa samun dama ya yi jagoranci a kan wani bagiri. Duk wanda Allah zai ba wani damar yin jagoranci sai ya samu mabiya ko kaka suke. Ina iya tunawa a ƙasar Amerika, kai ma kasancewa kai manemi labari dai dan uwana, na san kana da wanga labari, a ƙasar Amerika har jam'iyyar mabiya shaida akwai, kuma tana da mabiya. Duk abin da mutum ya ɗauko ya buga tambarin yi ne nan bisa bayan ƙasa, komi haka kallon shi bai da tasiri sai ya samu mabiya. Amma idan ka gane cewa kana tare da mutum amma zai ci gaba da yi maka zagon ƙasa a taron da ake ciki, to na faɗi na maimaita, ƙara ya baka ka san yaƙi za ka yi da shi. Da kuna nan tare kana fuskantar abokan gaba kuna yaƙin, shi kuma yana nan yana maka zagon ƙasa ta cikin gida baka da labari. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Duk abubuwan ga da nake magana bagire, abinda an bayyane an samu baraka, an samu rashin jituwa a wasu wurare.
Amma akwai jita-jita masu ƙarhi na cewa wane ya ce kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Muna da abin da ake kira abin nan ma'auni, ko mu ce huska. Abin da muke awo da shi shine da wane da wane suna biyayya ga wane, biyayya ta sosai. Sai mun kaga suna aikata wani al'amari a siyasance, kuma mun kaga bai tsawace su ba, to shi yasa su. Ba su da wanda suka bi bayan shi ga siyasa, sai mun kaga suna aikata wani al'amari. Ka fahimta?
Na fahimta.
A siyasance wanda ba shi ne shi yake kan shi ba, kuma ba mu ji inda ya tsawata musu ba. To mu a cikin karatu na siyasa, ittifaƙan ba dahe-dahe ba, shi yasa su ko kuma da amincewa shi suka yi. Ko da su sun kasa kansu ya amince. Ka fahimta? Inda yanzu za ka samu ɗan jam'iyyar APC yana zagin shugaba Muhammadu Buhari ko wani abu da ya shahi shugaba Muhammadu Buhari, ko kaga ɗan jam'iyyar APC ya alakanta kanshi da wata jam'iyya har ya yi sutura da an ganka da ita an san abin da ake nuhi, tana nuhin waccan jam'iyyar ne. Kamar misali, akwai wani jigo a Najeriya wanda ya ɗauko wata kala hula, hula ce kawai ya yi, ya ɗauki wata kala hula, ita ce tambarin da za a gane cewa kana tare da shi. To kuma akwai jam'iyyar da ita kuma tana da, mu a nan yankin namu na arewa maso yamma, ko ban ce don Najeriya ba, tana da wata kalar sutura da an ganka da ita ka alaƙa, inda a siyasance ne, ka alakantu da waccan jam'iyya. Sai mu ga mabiya wani daga cikin mutanenmu sun alakantu, sun mai da abin nan, kuma ba mu ji inda ya ce su bari ba. To amma dai tunda ba an riga an bata ba, mu a matsayinmu na jagorori, in an cimma gabar da za mu zauna da su, za mu zauna da su mu ji mu a korafinsu, mu a kokensu. Harakar siyasa ce don al'umma ake yi. Cikin korafinsu menene ake iya kallo lalle lalle yana da amfani ga al'umma? Sai mu zo a zauna teburin shawara. Kunan da kuka yi tsayu ga cewa kaza shi ya saba ma ra'ayin wane bisa kasancewa shi jagoran wani sashi na wasu al'umma.
To ranka daɗe, al'ummar jihar Zamfara suna ganin cewa idan har wannan magana ta tabbata, jam'iyyar APC ta rasa wani gibi daga cikin na kuma al'umma waɗanda za ta tafiyar da ragaman mulkin shugabancin jihar Zamfara, shugabancin al'umma. Ya kake ganin wannan al'amarin?
Ina jin na ƙare ansa wannan tambayar tun da farko. Ko al'umma sun bayyana ko ba su bayyana ba, a matsayinmu na waɗanda muke cikin sha'anin siyasa muna karatunta, mun sani ba komi a siyasa ba, ba komi ne jagorancin siyasa ba, shine mabiya, shine al'umma. Ka fahimta?
Na'am.
Yanzu na ƙara baka misali da wani jigo a cikin mutanen da muke da su a Najeriya, a yankinmu na arewa maso yamma, wanda shi sai ya ɗaukan mu kai ne, ya auna nauyi ne na siyasa da hitar da wani abu da zai gwadin shi kaka biya hulla. Ka fahimta?
Na fahimta.
Kuma hullar ba ko shi yana da kalar hullar da ita ce za ta auna, za ta gwada cewa wane mabiyin shi ne. Ka fahimta? To bisa wannan na faɗi na maimaita, kuma zan ƙara maimaitawa cewa a siyasa ba za mu so mu rasa mutum guda ba. Ƙari kawai muka so mu koma can cikin wa'ancan jam'iyyu da muka adawa da su, mu samo wasu su sake baro waccan tahiya da suka yi su bi mu. Shi abin da muka so, ba za mu so mu rasa mutum guda ba.
Masha Allah.
Ka fahimta?
Na fahimta.
A siyasa ba abu ba ne mai kyau ka rasa mutum guda, sai dai akwai inda rashin yake da amfani. In za ka zauna tare da mutum yana maka zagon ƙasa, za ka zauna tare da mutum yana maka mummunan hwata, yana cikin jam'iyyar ne tare da kai domin ya karya ka, to gwamma ya bakka. Me amfanin barin ka? Idan ka tsaya kana yaƙi ne cikin jam'iyya, faɗa ne ka kai da kanka. Amma in ya bakka, sai ka yi duk tanadin da kake da shi na faɗa da abokan gaba, ka sa shi cikin lissahi, ka yaƙe shi iyaka ƙarhin ka, iyaka yadda aka yaƙi ka yaƙe shi. Ka fahimta?
Na fahimta.
Sannan duk kalar yawan, duk kalar ƙarhi da adadin mabiya mutum ɗan siyasa, in za su zauna tare da kai suna yaƙaka, ƙara su bakka sai ka yaƙe su ɗin. Ka fahimta? Don dama so riga sun naɗa kansu maƙiyanka, to ƙara su hito hili da su zauna suna yi maka a gulu da kan zabo, rago, kare da fatar rago.
Na'am. Ranka daɗe, babu da lokaci. Dai idan muka tsaya, ranka daɗe, za mu iya awa 2 muna magana akan wannan. Daga ƙarshe, ranka daɗe, a matsayinka na babban sakatare, menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara?
Na'am, ni ɗan Zamfara ne. Amma sadda duk zan ba da sako ga wannan bagire da nake na sakataren yada labarai na jam'iyyar APC a abin nan a shi arewa maso yamma, zan ba su saƙon APC ne. Don haka zan ba da saƙon APC ne a shi arewa maso yamma da Najeriya gabaki ɗayanta, farawa da gida Zamfara. A saƙon shine, ita jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda ta zo ta kahu, kowa ya san dalilin kahuwarta Najeriya, an gaya da harakoki suka gurɓace, kuma ta zo tana iya kayyanta. Sai dai ciwo ka iya shiga ɗaya rana, warkewa sai a hankali. Zan iya tuna ma mutane, daga sadda aka kafa Najeriya zuwa yau ba a yi wata jam'iyya ba wadda ta tallafa ma al'umma kamar jam'iyyar APC. Amma kasancewar ta isko matsaloli ba su da iyaka, duk tallafawa da ta ma al'umma don al'amura su kyautata, sai ka ga kamar ka ɗeba cokali ne cikin teku na ruwa, ba abin da zai rage teku bai abin nan ba. Amma da ya yi gulbi ka cika in an ci gaba. Abin da ya sa na ce ba a yi ba, idan ka duba tsare-tsare da gwamnatin tarayya ta yi ta jam'iyyar APC na hito da shiraruwa na tallafa ma matasa, na tallafa ma waɗanda na yi karatu sun ka ƙare jami'o'i ba su da aikin yi, na tallafa ma masu sana'o'i, na tallafa ma gajiyayyu, na tallafa ma tsofaffi, ba a yi wata jam'iyya ba a faɗin Najeriya wadda ta yi wani abu mai kama da wannan. Nikan ji mutane, idan wasu daga cikin waɗanda Allah ya ɗora ma nauyin ta hannun shugabancin da jam'iyyar muke yi ma ƙasa na yaƙi da talauci da fatara a Najeriya, suna cewa sun hidda adadin miliyan mutane miliyan kaza, gwamnatin tarayya ta hitar da adadin mutum miliyan kaza daga talauci, sai a ce ƙarya ce. Ka fahimta? A nan ina da wata gaba da nake jin ina buƙatar mutane su fahimci madogarar gwamnatin tarayya ta faɗin cewa ta hitar da adadin mutane miliyan kaza daga talauci. Menene shi wannan sako da nake da shi? Shine ita gwamnatin tarayya daga akwai shiraruwa da tun daga inda ake iya baka 20,000 20,000 ko 40 40 ko 50 50 duk wata adadin wani lokaci, har inda mutane matasa ko wa'in kaso na mutane da na ambata da ma wa'inda ban ambata ba za su samu alert ta albashi, alert ta kuɗi cikin asusun ajiyarsu, 100,000 kaza, 400,000, 500, 250,000, 200, 300,000, zama guda daga ita gwamnatin tarayyar, manoma da sauran kashe-kashen al'umma. Ita gwamnatin tarayya in ta baka wannan, ta kaddarta ta baka jari, ya rage gare ka kai amfani da shi, ka yi jarin ka dogara da kanka, ka hita talaucin. Kana ta haya saman titi za ka ga mai sai da yalo, in ka tsaya ka tambaye shi nawa jarin shi, kila bai kai 10,000 ba. To an ɗauki matasa adadin 100,000 kaza ko adadin miliyan kaza a lokaci kaza, a lokaci guda a Najeriya, ana ba su adadin kuɗin da ba su gaza 20,000 ba zuwa 50,000 duk wata don su yi madogara ga kansu. To za a kaddarta an ba su jarin da hina mai yalo, kuma an ci gaba da basu su duk wata adadin wani lokaci, kuma tun daga ranar da an ka fara basu an haɗa masu za mu ɗauki tsawon lokaci kaza muna baku, za mu yaye ku, mu sake ɗaukar sabbi. Suna da wannan ilmi na cewa za a kai tsawon lokaci kaza a yaye su, za a sake ɗaukar sabbi. To in sun tanada sun yi jari, ita gwamnatin tarayya a nata ɓangare, a nata bagire, ta ƙaddarta Abun nan horo da ta ba su kamin ta fara ba su kuɗi, ta ƙaddarta cewa sun ɗauki horo za su je su dogara da kansu. Don haka a wurin gwamnatin tarayya, ko ka je ka yi ko ka je ka yi, ita bata ma ƙaddarta ba kai ba. Kai ne ya rage yanzu gare ka, ko ka je ka yi jarin ka yi sana'a ko ka yi kai dai an tallafa maka. Don haka ta saka cikin mutanen da ta yi cikin talauci. Za ka samu wani nan take, musamman 'yan uwanmu matasa masu ƙananan shekaru, za ka samu ana ba mutum kuɗi, yana jin waya ta yi ƙaraurawa, yaddi ba ya ga 400,000 ko 500,000 ko 200,000, abinda zai fara yi na farko shine zai taya sai babban waya. To sayan wayar ba illa ba ne, wayar ma akwai yadda aka yi a dogara da ita wallahi. Ina zuwa dan bani lokaci, wanga sako yana da muhimmanci sai a isar da shi. Ka fahimta?
Na'am.
Wayar kanta akwai yadda za a yi ka yi abin da za ka dogaro da kanka da ita, maimakon ka zauna kana sharholiya da ita, ana ganin ka da babbar waya, ka riƙe babbar waya, ana cewa ai kamfanin Apple ce ya riƙe, ko kamfanin Samsung ne ya riƙe, Samsung Galaxy kaza ce ko Pro Max kaza ne. Shi an buƙata ta cikin gari ya burge jama'a, da ƙarshe shi ya ɓata kai ne. Don da ƙarshe in kuɗin sun ka ƙare, zara ba ta ƙare, ba ta ƙyale dami. In kuɗin sun ka ƙare, zai koma zaune, ko kuma ya ruga da gudu, ana yayin mashin roba roba, ya sai roba roba, ya taya sai shaddodi, yana kewayawa waje yan mata. Babu laihi duka yi wannan, amma fara gina wata hanya da kuɗin za su ci gaba da zuwa akai akai, kana da wata madogara da kuɗin ka hitowa. Wani ga jari ne an ka baka. Magidanta da yawa za ka samu an ba su. Na ga mutane da yawa da nakan, shi yasa na ce ina haɗi da yawa da nakan gani an ba su kuɗaɗe, jari ne na noma ko jari ne na sana'a, tallafi ne na noma ko tallafi ne na sana'a, cikin shirarwan da gwamnatin tarayya ta hitar a ma'aikatar jinƙai ko ma'aikatar rage raɗaɗin talauci da sauran ma'aikatu ne, cikin kuɗaɗen da ta hitar a ba magidanci, abu na farko da zai fara tunani shine ya ƙaro mata. Ƙara matan mu a wurin mu musulmi bai da lahi, bai da matsala, bai da laihi, amma san kana da inda ka jingina, inda zaka ɗauka ɗawainiyar su, don nauyi ne ka ƙaro ma kanka. Amma in wayannan kuɗi ɗaya madogararka, kana nan kila ka yi zaman ka cikin talaucin ka, sai ka ci gaba da bacin gwamnatin tarayya cewa ta yi ƙarya, ta ce ta hidda mutane cikin talauci, ba ta hidda mutane cikin talauci ba. Wallahi azimi gwamnatin tarayya ta hidda mutane cikin talauci don ta baka jari. Ya rage gare ka ka fahimta. Abinda aiki gare mu yanzu, ɗaya daga cikin ayyukan da suke kanmu shine za mu hito da wasu tsare-tsare masu ƙarfi, masu girma na faɗakar da al'umma cewa kamin ma a basu sai an ƙara kyautata horon. Ana horo dama, amma sai an ƙara kyautata horon, an yi horo, an sauya abin da ake ce ma mindset, an sauya tunanin mutane daga tunanin a baka ka je ka yi bushasha saboda gwamnatin tarayya ta baka. Zan ba da misali, kullum ina ba da misali, sai ka yi haƙuri da ni, na san lokaci ya ƙure maka, amma za ka yi haƙuri da ni wa gaba don tana da matuƙar muhimmanci. Ka fahimta?
Na'am.
A mutum ne zai je ya ci bashi da kanshi, ya yi jari, ya yi sana'a, kuma ya riƙe ya tattala. Ka fahimta? Amma wannan mutum ɗin da ya ci bashi shine zai gwamnatin tarayya za ta ba tallafin jari, wai yana kallon na banza ne, sai ya je ya lalata. Na sha ba da wanga misalin cewa ni a matsayina na mutumin ƙauye, na san yan uwana ƙauyawa suna da abin da suke yi ake ce ma hwalle. Mallam Isa, ka san hwalle?
Walle ina da.
Da yake kai dan birni ne, baka san hwalle ba. Abun da ake ce ma hwalle a wanga yanki namu, ban sani ba a wani yanki na Hausa, tunda shi harshe yana da hwaɗi gare shi, cikin ma abun da Bature ke ce ma characteristic of language, ban san yadda zan fassara shi da Hausa ba, dynamism na harshe, abun nan, ka fahimta, sauyawa ta harshe tana da yau abun nan. To shi Yawwa, kila a wani harshe suna da, a wani ɓangare na ƙasa Hausa akwai abin da suke kiran shi, amma dai muna abin da aka walle shine da an zo da ruwan shikka, ka ruga da gudu wurin mai halin da akwai ƙauyen ku ya baka iri.
Ɗabi'u daban.
Ka fahimta? Da za ka yi shakka bisa yarjejeniyar za ka biya shi haci ne ya baka, za ka biya shi da haci. In ka cire amfanin gonarka ya baka buhu guda, za ka kai mai buhun shi. Wani masu yin harkar bashi da ruwa, tun da cikin al'umma za ka samu akwai mutane nagartattu, akwai mutane kowane iri. Masu yin harkar bashi da ruwa zai ce zai baka buhu 5, in ka kare za ka kawo mai buhu 7 ko 8, ko kuma za ka lonka mai ka kawo mai buhu 10. A duk buhu guda za ka kawo mai buhu 2. Dama duk inda ka sa irin buhu guda kuma kai ka san abin da ka biɗu. To shi bai da halin, ya canya duk abin da aka gare cikin Lokacin bazara an zudda ruwan shikka, yanzu bai ko da irin, zai ruga da gudu zai samo hollen abu irin, zai samo hollen kuɗin da zai ɗawainiyar noman ga mai halin garinsu, da nuhin in an cimma albarkatun gona zai koma zai biya. Kuma za ka isko kashi 80 cikin 100 na masu ansa holle duk gaske ba ko tun kamin a biɗe su da an cimma amfanin gona suke biya. Ɗaiɗaiku ne na ƙasa da ƙasa da kashi 20 ne ake samun sai an bi sannan su bayar, da waɗanda ake samun ma sai an yi taka tsuka sannan a samu a anso. Amma mahirin jayi suna biya saboda yarjejeniyar da akwai a cikin al'umma. Setting na al'umma nake so in faɗi, ban san yadda shi ma zan fassara shi da Hausa ba. Shi wannan tsari da akwai cikin al'umma a gare mu karkara ya riga ya bayar da wannan abun, kowa ya sani kamar wata ka'ida ce da ka ansa ɗan lokaci na kaiwa kamar shi zai sa baɗi ka koma a baka. Ka fahimta? To mutum zai je ya anso holle ya yi noma, kuma ya tsaya tsakani ne da Allah ya yi noman, ya ƙare noman, ya biya bashin hollen da aka bi ne, kuma ya samu amfani, ya ci gaba da hidimomi ne. Amma wannan ne wanda an so hollen, gwamnati za ta hito da wani tsari na bada tallafin noma. Muna gani munan jihar Zamfara, farming is our pride ake cewa, da noma muke tunƙaho. Don haka mu tsarin ma ba da tallafin noma gare mu ake adopting na koyo aro ma, ko gwamnatin tarayyar namu ne take aro ga yanzu, saboda da lokacin da an ka so a gina shi ƙarƙashin gwamnatin Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, masana an ka nemo daga manyan jami'o'i da suka yi hice a fannin noma Najeriya sun ka tsara yadda za a abun. Don haka gwamnatin tarayya kanta namu ne take aro yanzu a Zamfara. Ka fahimta?
Na fahimta.
Na'am. Don haka mu Zamfara har yanzu gwamnatin mai daraja gwamna Bello Matawallen Maradun tana nan da waɗannan tsare-tsaren. Duk shekara ta zo ta kaka ta noma aka hitar da su. To abun da zai baka takaici, wanda je ci holle ya tsaya noman da gaske, da gwamnati ta bashi tallafin noma, sai ya ɗoka na banza ne, sai ya je ya lalata. To amma abin da ni na ɗoka mindset ne, a kalar tunanin ne na al'umma. Don haka muna da yaƙi yanzu yana cikin shirye-shiryenmu, nan gaba za mu yi iyakayyenmu wurin faɗakar da al'umma, wurin wayan ma mutane da kansu. In ta kama mu aro da mu je mu sawo motocin majigi, mu ci gaba da bin ƙauyuka muna majigi domin faɗakar da mutane su san cewa abun ga da gwamnati ta kawo muku naku ne. In kun riƙa kun tanada, ku ne za ku dawo mu cikin amfani. In kun lalata, ku ne za ku koma gidan jiya. A gulu za ta koma gidanta na tsamiya ake cewa da sauransu. Ku ne za ku koma in kun tanada, naku ne. To bisa wannan gabar za mu iya ka ƙoƙarinmu wurin hito da hanyoyi da za mu canza tunanin mutane da tunanin cewa kayan banza ne a je a lalata, zuwa tunanin cewa kayan ku ne, ita gwamnati da ta baku ta baku don ku tsaye da kanku ne. Kila wannan zai taimaka a yadda cewa gwamnatin tana hitar da mutane daga talaucin idan ta bi abun da ya kamata mutane su hitar daga talauci. Wanga abu guda ne cikin dubban abubuwa da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi na ceto mutane daga cikin halayen da suke ciki. Akwai matsaloli ba adadi da an ka gada, wasu suna buƙatar sai an ci shekaru masu yawa. Da ita kanta halin Najeriya, su kansu waɗanda ake damƙa ma amana yin abun, akwai yaƙi mai yawa wanda sai an yi shi sannan a cimma maganin matsalar. Kuma shi ne dama shi ne manuhohin jam'iyyar APC, shi ne abun nan na jam'iyyar APC, wanda yake idan ka duba ka dawo nan jihar Zamfara za ka isko wa'in ga tsare-tsaren da na faɗa ma gwamnatin tarayya. Ofishin matan mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Aisha Bello Matawalle, tana da wani tsari da take da shi na ba mata tallafin naira 20,000 20,000 duk wata. Kuma in an ka ɗauka daga mata, ina jin 6,000 ne da 'yan kai ake ba duk wata. Daga kowace ƙaramar hukuma za a ɗauko adadin wasu mata a ba su tallafin nan don su yi sana'a. Idan an ba su tallafin nan domin su yi sana'a, za su je wani wata za a sake zaɓen wasu daga waɗannan ƙananan hukumomi 14 da muke da su. Akwai tsari da an ka fara, an ka cimma wani tarnaƙi, mai daraja gwamna ya ce ya dakatar da shi, zai hito da wani sabo na ZASIP wanda ake ba matasa waɗanda ba su da aikin yi, ba su da sana'a. Su ma adadin kamar dubu nawa ne, su ma kamar 20,000 ko abin da ya haura ma haka, na mance saboda abubuwa sun yi yawa. Ake ba su naira 10,000 10,000 na adadin wani lokaci duk wata domin su samu wani abu da za su dogaro da kansu. Da tsare-tsare da gwamnati ta yi ta buɗe hili ta sa matasa, Ina iya cewa tun da aka kawo Najeriya ba a yi wani gwamna ba ƙwara guda wanda ya zuba matasa, ya yadda da matasa, ya yadda su zo a gina gwamnati da su, kamar gwamna mai daraja, kamar mai daraja gwamna Bello Matawalle Maradun ya ba matasa. Mu kan mu zakaran gwajin dahi ne akan wannan bagire da nake magana. A dubi iri na misali, a ce yau ina babban darakta ne a fadar gwamnatin jihar Zamfara fannin wayar da kan al'umma, mu'amala da 'yan jaridu da sadarwa. Sannan ni nan duk da ina matashin, na girmi manyan daraktoci da yawa waɗanda an ka ba dama, kuma ana ganin abun da muke yi, an tabbatar lalle an ba masu jini a jika, waɗanda ba su da kasala, an ba waɗanda suna ƙoƙarin ƙila abun da yake mu mutanenmu wasu da ɗaiɗaiku daga cikinmu ɗan tarnaƙi, rashin gogewa. Masu wayo daga cikinmu sai sun ka jingina jikin manya suke samun ilimi da ake tafiyar da al'amuran. Ka fahimta? Irin mu da dama mun dan daɗe ke da gwagwarmaya, duk da ƙarancin shekarunmu mun yi aikin gwamnati, kuma aikin gwamnatin ya ba mu damar wata gogewa, ana ganin me muke iya yi. Sannan tare da biyayya ga waɗanda suke gaba da mu domin sanin menene ina ya kamata mu tunkara. Wannan matsayi da aka bawo bai sa mun rena manyan mu ba, muna da biyayya gare su. So zaka isko an gina matasa, an ba su dama. Gwamnatin jihar Zamfara, kafafen yada labarai kun ɗoki 'yan, in na ce kun ɗoki ko mun ɗoka 'yan jarida, 'yan uwanmu manema labarai sun yi hira da wani mai tallar biredi wanda ya ce bai taɓa riƙe naira 50,000 ba duk tsawon rayuwar shi, wanda an kai babban mataimaki na musamman ga mai daraja gwamna, SSA, Senior Special Assistant. Wannan ire-iren su da aka ɗauka aka ba su wannan dama, kuma ayyukan ba su yi masu nauyi ba. Muna da yanzu wani abu da za mu hita wanda zai bayyana, zai hita ƙarara, za a ga cewa sakamakon wannan dama da aka ba matasa, mutum nawa ya samu wata madogara ya riƙe a matsayin jari, yana nan yana aikin shi, amma kuɗaɗen da yake samu bai yi shashanci da su ba, ya yi jari da su. Za a ga adadin mutane, za a ga adadin mutanen da suka koma jami'a sun ƙare karatu. Shi wannan da nake magana, mai tallar biredi wanda an ka ɗauka an kai babban mataimaki na musamman, ya kammala digirin shi, dama yana da NCE. Sana'a nan ta biredi ta ɗauke shi ya yi NCE. Aka ɗauke shi aka yi mashi babban mataimaki na musamman ga mai daraja gwamna. Ko da aka yi mishi, dama ya fara karatu, yana kallon yana ma iya karatun a jami'ar gwamnatin tarayya da take Gusau. Yana tunanin ya za a karatun, kamar yadda muka tattauna da shi, yana tunanin kai barin karatun ga zai yi. Cikin taimakon Allah sai mai daraja gwamna ya ɗauke shi. Yanzu magana da nake da kai yana bautar ƙasa. Suna nan ba za ka iya kirgawa ba. Za a kai sadda za mu baje haja 'yan uwanmu matasa waɗanda ba su dama ta amfane su. Za mu baje haja 'yan uwanmu matasa waɗanda ba su dama ta amfani al'umma. Za mu baje haja 'yan uwanmu matasa waɗanda ba su dama su kuma sun taka rawar gani, sun yi abin da ba a saba gani ba a ma'aikatun nan da an ka ba su. Duk lokaci zai bayar. To wannan gaba shi yasa nake baka hankuri, muhimmancin wannan gaba yana da muhimmanci a san jam'iyyar APC ta yi hoɓɓasa, tana kan hoɓɓasa. Na Malam Isaka.
To honorable, sai in ce muna godiya da bamu wannan lokaci da kai na cikin wannan shiri kuma na wayar da kan al'umma game da abubuwan da suka shafi a isu kansu ayyukan gwamnati da kuma halin da ake ciki na wannan sauya shekar da wasu suka yi. Da fatar wani lokaci idan muka yi tuka za mu ji ina aka tsaya kuma wani ƙarin ci gaba aka samu. Mun gode sosai.
Muna godiya.
Masu kallon mu, kun dai gaya da wannan tattaunawar tamu ta kasance tare da babban sakatare na babban sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC na Arewa maso Yamma, wato Honorable Musa Mai Lafiya Mada. Masu kallon mu, za ku iya bibiyar mu a wannan shafin mu na Facebook da kuma YouTube Dan Kullum TV. Ya tabbata ga Allah subhanahu wataala da kuma yan uwa da suka taimaka mani wannan shiri ya zo muku yadda yake kai tsaye a wayoyinku. Ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur Dan Kullum, nake cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.